Ga mai takanas kiran zabuwar Jauro da shi ake rayuwa. So ne silar wanda zai yi kalami har ya zamto ana bita. Iya ita rayuwar duniya in ba so sai ta zamto shiru. Baki ya kulle ka rasa dalilin me yake faruwa. Haka san maso wanda ke da azabtarwa ya sa damuwa. Sai ya sakar warai sake-sake da ƙauli ga yawan tsarguwa. Ni na yi dace da soyayya da na je ziyara gida. Zara ta ce abin so taho ka riƙe ni mu je muka sha ruwan shara. Iya ita Zara ta zarta duka kwatancen kyautukar kwarjini. Kai daga nan ta ka sallama mata Zara akwai yawan murmushi. Hakanan take rayuwa mai tsafta ga tilin haƙuri. Ko da ma a ce kai kai mata laifi Zara ba ta fushi. Haka ne ya sa ta yi daban da mutane ko ga yaran gida. Kaga isa da gatan ta ɗauki misalin nan damowa da ‘yar bera. Iya alkawari ki damƙe ya tattabara komai tsayin rayuwa. Kar ki sake shi dan na fahimta sai bazara zuwan shamuwa. In kika ce da ni a atam karke kika gayyato damuwa. Dan kuwa zana iske duhu bisa na goruwar zabuwa. Yanayi yakan sauya duk mai rai na san halin rayuwa. Ni kuma dai yaƙinin ba zan tafiya ba ke ba so yanzu na fara. Iya kowa ya ja da ke zana ja mishi gunki ana zamo garkuwa. Kar da ki yo hawaye zana tsaya ki iya tsayin rayuwa. Tunda farin ciki na a tare da ke ne kin ciren damuwa. Zan yi gwagwarmaya kanki in na gama in ce ki miƙo ruwa. Wanda ya sa idanun ki ƙwalla zai ji kama da ƙunan wuta. Don kuwa ransa ne zai tayar raɗaɗi zoge misalin wutar ƙira.